Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Wa Ya San Gaibu, kashi na 10, wanda Zainab Muhammad Zibels ta rubuta. Hajiya Zulfa'u da kuma gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp Group da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ƙarfe 7:30 daidai ta gama shiryawa cikin wata haɗaɗɗiyar Arabian gown baƙa da golden stones a jiki. Sosai abayar ta zauna a jikinta tamkar wata Black Arab. Golden mayafi ta yi rolling sannan ta sanya golden takalmi da jaka wanda suka dace da kayan. Tamkar ka sace ta ka gudu da ita idan ka ganta. Hakan ya sanya ba ta yi wani applying ɗin make-up ba ta fita. Driving take yi cike da nishaɗi tana tuna yaushe rabon da ta tsinci kanta cikin wannan yanayin. Tabbas Ahmad haske ne a cikin rayuwarta wanda ke haskaka rayuwarta da mafi hasken haske. Tana wannan tunanin ta ƙarasa Mina, cike da hanzari ta shiga restaurant ɗin tana kallon yadda suka tsara decoration ɗin wanda ta zaɓa. Matuƙar mamaki ta yi ganin haɗuwarsa fiye da tunaninta, ga wajen babu kowa domin tuntuni ta yi booking ɗin wajen na tsawon awa 3. Tun bayan sallar magariba Ali take ta faman zuba masa shagwaɓa. Kallonta yake yi cike da tsantsar ƙaunarta, sannan ya ce, "Haba Habibti, ki bani awa 2 kawai insha Allah ba zan ɗora a kan haka ba." Buga shoulders ɗinta ta yi ta ce, "Mu je tare to." Tana turo baki gaba kan ya sanya shi haɗe bakin shi da nata. Sun fi tsawon 'yan mintuna suna yi sannan ne ya raba ya ce, "Ba na son kina fita da daddare." "Ni dai a gaskiya sai na bi ka," ta faɗa tana kifa kanta da gwiwarta. Sosai yake jin shagwaɓarta tare cikin ransa, shi kansa zai so ya je da ita domin ɓoye-ɓoyen da yake mata bai kamata ba. Amma ta yaya zai aikata ma Tiya haka? Kawar da tunanin ya yi ta hanyar faɗin, "Yi haƙuri, na faɗa miki ba zan wuce 2 hours ba." Yana kaiwa nan ya miƙe ya shiga toilet domin watsa ruwa. Daurewa ya yi ya danne zuciyarsa ya shirya cikin wasu English wears na Mark and Spencer wanda ya matuƙar amsar jikin shi. Tare da fesa turare masu matuƙar ƙamshi. Bai ƙara bi ta kalli ba saboda idan har ya ce zai tsaya lallashinta to fa sai su kwana suna abu ɗaya. Shi kuma a ganinsa yau ce rana ta ƙarshe da komai zai zamto tarihi tsakaninsa da Ti. Da wannan tunanin yake driving har ya ƙarasa restaurant ɗin. Yana cikin motar ne ya yi dialing lambar ta ba tare da ta yi picking ba ya fito compound ɗin tare da tsayawa a bakin entrance ɗin. Tana mai kalmashe hannayenta a saman ƙirjinta, lamarin da ya sanya shi fitowa daga cikin motar kenan yana mai ƙarasawa inda take. Da murmushi ta ce da shi, "Welcome." Gyaɗa mata kai kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba suka shiga ciki. Tsayawa Ahmad ya yi cak yana duban Ti cike da mamaki yayin da wani abu ya tsaya masa a wuya. Domin ba zai iya bayyana yadda ran shi ke mishi ba a wannan lokacin. Tsantsar farin ciki ne ya sanya hawaye taruwa a cikin idanunsa. Juyowa ya da dubansa gare ta yana sakin murmushi a hankali ta furta, "Happy birthday Yaya Ahmad. Congratulations, ka cancanci komai a rayuwarka." Sosai kalamanta suka ratsa zuciyar shi. A sannu yake kuma duban decoration ɗin da ya tafi da imanin shi. Cakes ne guda biyu ta yi masa, wanda ɗaya an yi designing da rigar lawyers ɗayan kuma ba da rigar lawyers ba ne ba. Sai a lokacin yake tunanin yadda aka yi ta san yana ƙaunar aikin soja domin ɗayan designing ɗin kayan soja aka yi. Tunaninsa ne ya tsaya cak ganin ta miƙo masa wani ɗan madaidaicin gift da ta yi wrapping ɗinsa. A sanye ya buɗe yana kallonta yana sakin murmushi.
Ya ma kasa furta ko da kalma guda. Wani haɗaɗɗen card ne color and black sai golden, an rubuta "Happy birthday to Lee, best and bro. Congratulations." Rufewa ya a hankali bayan ya gama karantawa. Turaren da ke ciki ne ya ɗauko, sai dai ga ɗimbin mamakinsa ya ga Maryam perfume ne. Turaren da ya daɗe yana nema kenan. A hankali ya furta, "Thank you. Thank you, Fatima, na gode." Limshe idanu ta yi ta ce, "To sai ka zauna." Zama suka yi, aka kawo masa haɗaɗɗiyar Louisiana pasta da coconut rice. Gefe guda salad ne da coleslaw. Ga wani grilled chicken nan. Ta ɓangaren drinks kuwa babu kalar da babu. Cin abinci suke yi kowa da tunanin da ke ran shi. Sai bayan sun kammala ne T ta yi lighting ɗin candles ɗin da ke jikin cake ɗin. Ta soma rera masa birthday song. Bayan ta gama ne ya yi cutting ɗin cake ɗin. Jim ya yi na 3 seconds yana tunani kafin ya yi making mind ɗin shi. A sanyaye ne ya yi cutting ɗin mouth size zai sanya mata a baki. Hakan ya sanya ta zaro idanu tana mamakin shi. "Come on, eat mana," ya ce, yana ƙara turawa. Daidai saitin bakinta. Sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta gutsura kaɗan tare da sakin murmushi, ita ma ta gutsuro kaɗan ta sanya a cikin nashi bakin. Tana mai jin tabbas ba ta kyauta ba. Bayan haka ne ta kuma gabatar masa da wani gift ɗin tana faɗin, "Wannan sai ka koma gida za ka buɗe." Murmushi ya ce, "Okay, thank you," tare da miƙewa yana faɗin, "Zan tafi." Miƙewa ita ma ta yi suka fita daga cikin restaurant ɗin, kowa ya hau motar shi. Driving take yi a sannu yayin da yake bin bayanta shi ma a hankali, domin sai sun je roundabout na Government House ne za su raba hanya. Wayar shi da ke ringing ne ya ɗauka tare da yin fakin a gefen titi yana amsawa. Taka birki T ta yi cike da tsantsar tashin hankali ganin wasu samudawa guda shida da mugayen makamai a hannu sun tare mata hanya. Ta window ne ta hango Ahmad wanda kawo yanzu ta yi masa nisa. Wani kullutu ne ya tokare mata wuya, gaba ɗaya ta fita daga cikin natsuwarta. Tunaninta ɗaya kada Ahmad ya ƙaraso har sai sun kashe ta sun tafi. Figota da aka yi ne ya sanya ta razana tare da sakin ƙara cike da ƙaraji. Uku daga cikin mutanen suka tafi da motarta, uku kuma suka tsaya tare da saita bindiga a saman kanta. Kashe kiran Ahmad ya yi saboda gaba ɗaya jikinsa na masa wani iri wanda ya rasa dalili. Ba tare da ya tsaya tunanin komai ba ya figi motarsa a 360. Cikin sakan 30 ya isa wajen, sai dai abin da idanuwansa suka gane masa ne ya sanya shi fitowa daga mota a rikice yana faɗin, "Me kuke so daga gare ta?" Cike da ƙaraji yake magana. "Ka tafiya Ahmad, please," ta yi magana muryar tana shaƙewa ganin yadda take ƙoƙarin sumewa. Ya sanya hawaye zirarowa Ahmad. Biyu daga cikin mutanen ne wanda babu makami a hannunsu suka yi kan Ahmad cike da jarumta ya zubar da su suka faɗi ba tare da sun kuma motsawa ba. Ganin haka ne ya sanya ɗayan danna mai harbi daidai saitin T yana barin wajen. A rikice Ahmad ya shige gaban T, bullet ɗin ya shige ƙirjinsa. Faɗuwa ya yana mai cizon lips ɗin shi, hawaye na gangarowa daga idanunsa, lamarin da ya sanya T kurma wani uban ihu kenan tare da faɗuwa ƙasa sumammiya. A gefen Ahmad ta faɗi yayin da ƙirjinsa ya yi kanta masauki, lamarin da ya sanya Ahmad jin wata iriyar azaba kenan. Runtse idanun shi yana son sanin abin da ya faru, tunanin shi da wani nazarinsa na a kan T. Hakika baya maraba da ranar da zai ji ko kuma ya ga wani mummunan abu ya faru da ita. Da ƙyar ya ɗaga hannunsa yana mai shafa fuskarta, wacce ke fayau yayin da idanuwanta suke a lumshe. Tamkar a mafarki take jin ana shafa fuskar tata, hakan ya sanya ta rasa a wace duniyar take. Tunaninta ɗaya halin da Ahmad yake ciki. Wani irin kuka ta fashe da shi mai tsanani yayin da hawaye suka fara ambaliya a saman fuskarta.
Hakan ya sanya Ahmad da ke shafa fuskar ta fahimtar kuka take duba ga hawayen da yake shafowa. Rintsa idanuwansa ya kuma yi domin har a cikin zuciyarsa yake jin zafinsu da kuma raɗaɗinsu. Ya rasa da wace kalma zai yi mata magana. Ƙoƙarin motsa bakinsa yake yi amma magana ta ƙi fitowa. Lamarin da ya sanya hawaye zuba daga idanuwansa kenan, tamkar an buɗe lalataccen famfo. Zuciyarsa ba za ta iya jure wannan lamarin ba, musamman ma da Ti ke cikin wannan halin. Yana cikin wannan nazarin ne hankalinsa ya soma gushewa. A sanye yake jin duniya gaba ɗaya tana juya masa, kafin daga bisani ya lumshe idanu jikinsa ya saki gaba ɗaya. A daidai wannan lokacin armed robbers ɗin suka farka daga sumewar da suka yi. Sai dai ganin Ti da Ahmad a kwance babu rai ya sanya su barin wajen a gaggauce. Matsakaicin cikinsu ne ya dubi ɗayan kafin ya ce, "Rabona da ganin kalar soyayyar nan tun a Indian film. Gaskiya wannan gayan na ƙaunarta ta yadda ba ka zato." "Soyayyar banza ce ai, domin gashi ta zama sanadiyyar mutuwarsa," cewa ɗayan yana goge zufar da ke ƙoƙarin shiga idanun shi. A sanyaye ɗayan ya ce, "Ni fa har ga Allah sun burge ni, domin a duniyar nan mutumin da zai iya aikata hakan ƙalilan ne. Domin a gare ni, wannan ne karo na farko kuma na tabbatar shi ne na ƙarshe." "Tabbas ka yi gaskiya, ko ma dai yaya take a gurinsa yana matuƙar ƙaunarta," cewar mai tsananin girman yana mai tare Nafef. Nan kuma suka ci gaba da hirarsu ta sigar da su kaɗai ne suke fahimta. Bambami suke yi a kan abin da Rezo ya aikata, da yanzu an kama su fa. Waƙar Taylor Swift ce ke tashi a cikin motar tata, ga wani murmushi da ta shimfiɗa a saman fuskarta wanda yake nuna tana cikin tsananin nishaɗi. Cingam take taunawa a sanye yayin da ƙayataccen ƙamshi ke tashi a cikin motar. Tana cikin driving ne ta hango mutane a ƙasa, lamarin da ya gigita tunaninta kenan. A take zuciyarta take umartanta a kan ta juya domin maybe plan ne irin na 'yan fashi. Sai dai ɗaya zuciyar nata na gargaɗinta a kan aikata hakan. Birki ta taka ta yi baya da matsiyacin gudu tana mai ɗaukar wayarta ta kira police station. Da ƙyar ta iya daidaita nutsuwarta ne ta yi musu bayani kafin ta samu wuri mai yawaitar jama'a ta yi fakin. Cikin mintuna 4 police suka ƙarasa wajen, zuciyar ke raya mata cewa ta bi su inda abin ya faru domin jikinta na bata wani iri. Gaba ɗaya ji take tamkar ɗan uwanta ne hakan ta faru da shi. Idan kuma plan ne na 'yan fashi, sai police ya arresting ɗinsu kawai. A hanzarce ta bi bayan police ɗin, sai dai tun da ta ga sun kusa ƙarasawa zuciyarta ke mata cewa ba 'yan fashi ba ne, domin babu mai laifin da zai tsaya yana jin jiniya irin alamun 'yan sanda amma ya ƙi guduwa. Fifitowa suka yi daga cikin mota, hankalinta ne ya masifar tashi ganin motar Ahmad fake a wajen. A hankali ta furta, "Me yake yi a nan?" Ta yi ma kanta tambayar da ba ta da amsarta. A rikice ta ƙarasa spot ɗin, sai dai yanayin da ta riski Ahmad ɗin ya sanya ta zubewa ƙasa tana mai rusa uban kuka. A hankali ɗaya daga cikin folis ɗin ke tambayar ta lafiya. Juya kai take yi cikin matuƙar tashin hankali kafin ta ce, "Cousin ɗina ne." Ya ce, "To me sunan shi? Me sunanki?" Asal ta furta a hankali duba ga yadda voice ɗinta ya fara shaƙewa. A gaggauce aka tafi da su clinic na kusa domin ba su taimakon gaggawa. Da yake folis ne suka kai su ya sanya aka soma yi ma Ahmad aiki. Sajan Kamal ne ya dubi DPO kafin ya ce, "Ni fa ban yarda da yarinyar ba, ba ka tunanin ita ta aikata wannan mugun abun?" "Ni ma abin da nake tunani kenan," cewar DPO yana kallon inda Asal ke zaune. Tamkar gunki, banda hawaye babu abin da ke zuba daga idanunta. Sajan Dauda ne ya ƙaraso inda suke yana faɗin, "Wallet kawai aka samu sir," ya faɗa yana mai miƙa ma DPO. A hankali DPO ya karɓi wallet ɗin yana dubawa, wanda ya ƙunshi national passport ɗin wani inyamuri mai suna John Ezekiel.
Jinjina kai DPO ya yi domin komai zai zo musu da sauƙi. Tracing ɗin shi kawai za su yi, wanda hakan ba zai ba su wahala ba. A tarihin rayuwar shi bai taɓa tsintar kanshi a cikin irin wannan aikin ba mai sauƙi da kuma ruɗani. Ta ɓangaren Asal kuwa nazarinta ne ya tsaya cak, tana tunanin waye ke ƙoƙarin hallaka Ahmad, sannan wace ce yarinyar da ta gansu tare? Wace iriyar alaƙa ce yake tsakaninsu? Dafe kanta ta yi tana neman wanda zai amsa mata wannan tambayoyin. A sanye ta ɗauki wayarta ta yi dialing ɗin lambar Mom, wacce a lokacin take tare da Dad suna cin dinner. Ganin kiran Asal na shigo mata ne ya sanya ta da cewa, "Ga Asal na kira na." "Ɗaga mana," cewar Daddy yana shan hot coffee ɗin da ta haɗa mishi. Picking wayar ta yi cike da fara'a ta ce, "Daughter, ai na fushi nake yi da ki." "Mom, akwai matsala, muna cikin tashin hankali," cewar Asal, kuka na kuma kubce mata. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Mom ta furta tana miƙewa tsaye. Hankali a tashe kafin ta ce, "Faɗa min me ya faru." Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta soma faɗin, "Ina cikin tafiya a hanya ne na ga mutane a kwance a ƙasa, lamarin da ya ɗaga min hankali kenan. Shi ne na kira police. Sai dai abin takaici da mamaki shine Ahmad ne kwance a cikin jini shi da wata yarinya. Amma yanzu haka muna clinic ana ba shi kulawa." Tun da Asal ta fara magana hawaye ke zarya a idanun Mom, lamarin da ya sanya Dad miƙewa tsaye kenan cike da tsantsar tashin hankali. "Okay," kawai ta iya furtawa tana mai kashe wayar tare da zubewa a ƙasa tana sauke numfashi. A hanzarce Dad ya bi ta ƙasa yana faɗin, "Fatima, me ya faru?" Ya tambaya yana duban yadda idanuwanta ke suka kafe a waje ɗaya. A hankali ta furta, "Ahmad," tare da miƙewa ta zura hijab ɗinta ta hanyar fita. Da sauri Dad ya sha gabanta yana faɗin, "Ina za ki?" Ba tare da ta saurare shi ba ta nufi parking lot inda Sagir driver ke zaune. Ganin fitowar ta ya sanya shi buɗe mata ƙofa sannan ya buɗe ma Abba. A hankali ya furta, "Ina za mu je?" Ta faɗi sunan clinic ɗin ba tare da ta kuma cewa komai ba. Lamarin da ya ɗaga hankalin Dad kenan cikin mintunan da ba za su wuce 15 ba. Suka ƙarasa asibitin. A sanyaye suka ƙarasa reception inda Asal ke zaune ta haɗa kai da gwiwa. Zama suka yi a kusa da ita, Dad na faɗin, "Asal, tashi ki min bayani me ya faru da Ahmad." Ɗagowa ta yi ta soma mishi bayani wanda hakan ya yi daidai da fitowar wani matashi mai tsananin fari da kyau. A zabure suka yi kanshi ne suna tambayar jikin Ahmad. Kallonsu yake yi ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Ku ƙara haƙuri, sannan ku saka shi a cikin addu'a domin ita ya fi buƙata a halin yanzu." Yana gama faɗin haka ne ya nufi ofis ɗin shi yana sharce gumi da kuma hawaye. Tsantsar tausayin Ahmad ne ya mamaye zuciyarsa. Domin a tarihin aikinsa bai taɓa cin karo da irin wannan matsalar ba. Domin bullet ɗin ya shiga jikinsa sosai, hakan ne ya kawo cikas ɗin da zai iya rasa rayuwarsa a yanzu. Koma dai bai mutu ba, sai ya samu matsala a cikin zuciyar shi, domin ciwon ya taɓa zuciyar shi. Safa da Marwa likitan ya dinga yi a cikin ofis kafin daga bisani ya soma shirya wasu papers domin shirye-shiryen tura Ahmad zuwa wani asibiti da ke can US. Idan har yana da tsawon rai za su iya shawo kan matsalar, duk da babu tantama sai ya ƙarashe rayuwarsa yana fama da ciwon zuciya. Ba tare da ɓata lokaci ba aka fara yin arranging ɗin biza. Ganin hakan ya sanya Dr. Hussein fita ya ƙarasa wurin da su Mom suke. A hankali ya furta, "Ina buƙatar ku bani hankalinku a nan," ya faɗa yana komawa cikin ofis ɗin shi. A sanyaye suka bi bayan shi, har yanzu Mom tana sharce hawaye. Zama suka yi, Dr. Hussein ya fuskance su kafin ya soma faɗin, "Hakika duk wani abu da kuka ga ya faru da bawa tuntuni dama Allah ya rubuta shi a Lauhul Mahfuz, sannan mutum ba zai taɓa tsallake ƙaddarar shi ba.
Ina son ku sanya ma ranku cewar abin da ya faru da ɗanku ƙaddararsa ce, sannan ina son ku karɓi wannan ƙaddara da hannu bibbiyu, domin yin hakan ne kaɗai zai iya sanya rayuwar shi tsawaita. Hankali a tashe Mom ke faɗin, "Dakta, ka faɗa min, Ahmad ɗina ya rasu ne?" Ta faɗi tare da sakin wani gigitaccen kuka. Hawaye ne ya fara ambaliya a fuskar Dad, ya rasa kalaman da zai yi amfani da su wajen yin magana. Dr. Hussein ne ya ce, "Kuna da arzikin biyan daga miliyan 1 zuwa miliyan 50 domin ganin kun ceto rayuwar ɗanku?" Kai kawai Dad ke gyaɗawa yayin da Dr. Hussein ya ce, "To, hakan ya yi kyau." Ya ci gaba da cewa, "Tabbas babu asibitin a ƙasar nan zai iya kula da Ahmad, ciwonsa gaba ɗaya ba ƙarami ba ne, kuma abu kaɗan zai iya sanyawa ya rasa rayuwar shi, domin ɓarnar da wannan harsashi ya mai ba kaɗan ba ne. Saboda ba mu da kayan aikin da za su taimaka mishi. Saboda haka ne na fara arranging ɗin medical trip zuwa Mayo Clinic da ke US. Insha Allah za ku dace a can. Yanzu zan ci gaba da sauran arrangement ɗin, kuma za a yi muku taku bizar ku tafi tare. Allah ya ba shi lafiya." Yana kaiwa nan ne ya ci gaba da making arrangement ɗin tafiyar. Ya tambayi document ɗin da duk ake buƙata, da yake emergency trip ne ya sanya a cikin daren aka buga musu biza. Tun bayan fitarsa ne ta koma part ɗinta tana arranging yadda za ta shirya decoration ɗin birthday ɗin shi. Da yake ta yi shekara ɗaya kenan tana koyar decoration. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama aikin nata, duban decoration ɗin take cike da burgewa tamkar ba ita ta yi ba. Haɗuwarsa kaɗai zai tabbatar da irin tsantsar ji da Ahmad ɗin da take yi. Kayan ciye-ciye ta dinga haɗawa, ta haɗa haɗaɗɗiyar burger da shawarma, gefe guda kuma ta dafa masa favorite ɗin shi, wato Louisiana pasta. Kek guda huɗu ne ta masa masu matuƙar kyau da tsada, wanda colour ɗinsu ya dace da decoration ɗin. Tana gama aikin ne ta shiga toilet ta watsa ruwa. Wata armless dress ce ta ɗauko mai golden touches ta sanya. Simple makeup ta yi applying wanda ya kuma fitowa da tsantsar kyawunta. A sannu ta koma falo tana kallon Channel E, tana kuma duba agogo. Tun tana murmushi ta daina duba ga irin time ɗin da ta zauna tana jiransa. Lambarsa ta yi dialing ne, kallon wayar Asal ta yi, da yake wayar tana hannunta a sanye ta shiga ofis ɗin Dr. Hussein tana ce ma Dad, ga Aisha na kira. Ƙarfin hali Dad ya yi picking ɗin wayar yana faɗin, "Aisha, ki shirya zuwa nan Zarin Clinic yanzu." Yana kaiwa nan ya kashe wayar yana duban Dr. Hussein kafin ya ce, "Matar shi ma ya kamata a yi mata biza." Gyaɗa kai Dr. Hussein ya yi cikin tabbatarwa yana cike wasu takardu. A rikice ta janyo hijab ta sanya ta nufi asibiti tana kuka domin jikinta ya bata Ahmad ne babu lafiya. Isarta ya yi daidai da fitowar Mom daga ofis ɗin wacce ke tafiya tamkar mutum-mutumi. Rungume Mom Lee ta yi tana kuma fashewa da kuka mai matuƙar ratsa zuciyar mai sauraro. Ganin hakan ya sanya Asal miƙewa ta zaunar da su. A hankali take furta, "Ku yi haƙuri, insha Allah zai samu lafiya." Jin furucin Asal ya kuma tabbatar ma da Lee Ahmad ɗin ne ba lafiya. Lamarin da ya sanya ta miƙewa kenan ta koma ofis ɗin Dr. Hussein tana rusa uban kuka. Tambayarsa take yi ina Ahmad, miƙewa ya fita ba tare da ya ce da ita komai ba. Domin kira ne daga dakto ɗin da ke kula da Ti. Tun daga nesa yake jiyo hayaniyarta, da sauri ya karasa shiga ofis ɗin, hakan ya sanya Dr. Annur sauran ajiyar zuciya yana faɗin, "Tunda ta farka take ambatar Ahmad, na rasa yadda zan mata." Zama Dr. Hussein ya gefen gadon yana faɗin, "Kada ki damu, Ahmad yana lafiya." Duba da yadda matuƙar bashi tausayi ne yanayinta kaɗai ya tabbatar masa da jininta ya hau, ba kaɗan ba ma. Haka ne ya kasance kuwa domin ko da ya duba ya ga ya hau sosai, juya kai yake yi a sanye yana ƙoƙarin magana, ya ga ta daga kan gadon ta yi waje da matsiyacin gudu. ICU ta nufa inda take da tabbacin yana wurin, shiga ta yi ta tarar da Ahmad kwance a kan sick bed. Ga shi nan dai baya motsi kamar matacce.
Hakan ya sanya ta ƙarasawa bakin gadon tare da zubewa a ƙasa, zuciyarta na mata wani irin nauyi, idanunta sun kafe a waje ɗaya. Hakika ba za ta yafe ma kanta ba, domin ita ce sanadiyar sanya shi cikin halin da yake ciki. Yanzu wani irin gigitaccen kuka take yi mai ratsa zuciya mai sauraro. Hakan ya sanya jawo attention ɗin duka likitocin da suke ciki. Suka fito daga ita da room ɗin tana turjewa tamkar wata sabuwar mahaukaciya. Ɗakin da aka kwantar da ita da farko suka maida ta. Babu ɓata lokaci Dr. Annur ya danna mata allurar bacci, a take wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. A cikin awa 4 labari baƙi ya karaɗe West Family. Hankalin kowa ya kai ƙololuwa wajen tashi, musamman ma da aka ce gobe da yamma jirgin su Ahmad zai tashi zuwa US. Mom, Dad, Alhaji, Hajiya Kulu da Asal ne za su fara tafiyar kafin a buga ma sauran su ma tasu bizar. Kowane ɗan uwa ka gani hankalinsa a tashe yake, masu kuka na yi, masu addu'a na yi. Babu ɓata lokaci Alhaji ya sanarwa zuwa masallatai domin yin addu'o'i. Da fatan samun nasara da kuma haske a tafiyar tasu. Ina sanyin idaniya ta ne? Abba ya tambayi mami da ke matsa masa jikinsa duba da tashin da ya yi ɗazu. A hankali ta furta, tana ɗakinta, ba na son ta san ciwonka ya tashi, shi yasa ban sanar mata ba. Murmushi ya ce, ai gara a barta ta huta, baiwar Allah ta sha wahala. Murmushi mami ta yi ta ce, ba abin da za mu ce sai dai mu sanya mata albarka mara gushewa, mama na ɗiya ce da babu irinta. Gyaɗa kai Abba ya yi a sannu ya ce, haka ne, Allah ya muku albarka baki ɗaya. Amin ta ce tare da sakin ƙayataccen murmushi tana mai rungume Abba. A haka wani bacci mai daɗi ya ɗauke su. Washe gari da misalin ƙarfe 12 na rana mom suka gama harhaɗa kaya. Asibitin suka koma domin a can za su yi sallama da ragowar 'yan uwa da abokan arziki. Bayan kimanin mintuna 50 ne suka garzaya Aminu Kano International Airport domin zuwa Legas saboda daga can jirgin su zai yi departing. Tsantsar damuwa ne bayyana a fuskar su wanda ya sanya su kasa magana har suka isa Lagos babu mai cewa wani ƙala saboda tsantsar fargaba da tashin hankali me zai je ya dawo. Musamman mom da take ta faman kuka domin ta fidda rai da Ahmad. Jingina kanta ta yi tana tuno tafarkin rayuwarsa. Hakika haihuwarsa ta fita daban daga sauran yaranta duba da ɗimbin wahalar da ta sha mara fasaltuwa. Tun yana jinjiri yake ciwo wanda Allah ya yaye masa bayan ya zama saurayi. Hakan ya sanya ta tsananin shakuwa da shi fiye da sauran 'ya'yanta. Ahmed ɗa ne mai tsananin nuna kulawa ga mutane, haƙuri, juriya gami da kai zuciya nesa. Ba za ta iya tuna sanda Ahmad ya samu wani saɓani da wani ba tun tasowarsa domin yana da baiwa irin ta mu'amala da mutane ga son jama'a, kullum fuskar shi ɗauke da ƙayataccen murmushi. Ga shi da tsananin kyauta da kuma sadaka, zai iya mallaka wa mutum abin da ya rage a wajen shi. Duk da cewa ba shi da komai hakan zai iya baka. Ko da yaushe murmushi ne a ɗauke a fuskar shi. Ga tsantsar biyayya da yake mata, kowacce ba za ta fasaltu ba ma, bai taɓa aikata wani abu ba tare da ya nemi shawararta ba. Hakan ne ya sanya ya yi matuƙar shiga ranta, ta yadda mai karatu baya zato. Har a ƙasan zuciyarta take jin zafin faɗan da take mishi a lokacin shari'a Abdul. Ba ta ƙaunar ko da kuwa ƙuda ya taɓa shi saboda tsantsar kulawar da zuciyarta ke masa. A ta aikinsa ta soma kishi da shi domin baya samun lokacin hutu. Ajiyar zuciya ta sauke, sabbin hawaye na kuma zubowa daga idanunta masu karya zuciya. Salatu ne suka dakatar da Sajiya a kan su bar ta ta yi kuka mai isarta domin shi ne hanya kaɗai da zai sanya ta samu sauƙi. Miƙewa ta yi ta ce, "Ina Ahmad?" A sanyaye da ya yi mata nuni da wani keɓantaccen waje mai sararin mutane. Miƙewa ta yi tana jan ƙafarta yayin da Li ita kuma ta miƙe.
Wacce fuskarta ta kumbura ta yi ja saboda kuka. Dakatar da ita Alhaji ya ce, "Zauna ki bar ta ta je ita kaɗai." Koma mazauninta ta yi ba tare da ranta ya so hakan ba. Ba don komai ba domin ita ma tana son ta ga Ahmad ɗinta. Koma mazauninta ta yi ba tare da ranta ya so ba domin ita ma za ta so ta gan shi. Sai dai yaya za ta yi? Zuciyar Mom ce ta ƙara karyewa ganin halin da tsananin ciwo da Ahmad yake ciki. Zamewa ta yi ta zauna a ƙasa, sabon kuka na kubce mata. Ta kasa yadda Ahmad ɗinta ne kwance a haka. Kuma ba tare da ta mai wani taimako ba. Hannu biyu ta ɗaga sama tana faɗin, "Allah ka baiwa Ahmad lafiya, Allah ka tashi kafaɗin bawanka, Allah ka kawo ƙarshen wannan lamarin cikin gaggawa." Ta faɗi tana kuma fashewa da sabon kuka. Tamkar ƙaramar yarinya haka ta zauna tana ta famar rusa uban kuka, wanda ya sanya kanta fara wani nauyi, jikinta ya ɗauki zafi, yayin da gaba ɗaya ta ji ba wani laka a jikinta, duba ga rashin sanya ko da lomar abinci a cikinta tun faruwar lamarin. A sanyaye Dad ya miƙe ya fito daga wajen, sai faman turjewa take yi. Zaune da ita ya yi yana ƙoƙarin sanya abinci a bakinta. Sai da ya zuba take dawo da shi, tamkar wata yarinyar goya haka ta koma. Lamarin da ya ɗaga hankalinsu kenan. A rikice Dad ke ce ma Dr. Hussein, wai me yake faruwa da ita ne? Ajiyar zuciya Dakta ya sauke yana tunanin tabbas Mom ba ta cikin hayyacinta, ba a nutsuwarta take ba. Kamar kanta ma ya fara taɓuwa. Share tunanin ya ce, "Za mu bincika mu gani. Idan mun isa can, kar ku damu, za ta samu lafiya." Tun daga lokacin Mom ta zama tamkar wata gunki a wajen, ba ta cewa komai sai dai ta kafa idanunta a waje ɗaya. Lamarin da ya sanya Dad fashewa da kuka kenan, ta ina zai fara shawo kan wannan lamarin wanda ya kasance ba zata a gare su. A cikin awannin da suka gaza 24 ne rayuwarsa ke neman tarwatsewa ma gaba ɗaya. To uwa, a nan za mu dakata. Sai mun haɗu a kashi na 11 insha Allahu domin jin yadda za ta kaya. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.